Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangina maza da mata musulmai na duniya gaba ɗaya. Barkanmu da sabon shekara ta 2022. To, ina muku fatan alkhairi. Ina gaida kowa da kowa. Allah Ubangiji ya sake maimaita mana.
Sannan muna kowa Fatan alkhairi.
Allah ya maimaita mana shekara mai zuwa. A shekarunmu da muka yi na baya alkhairi ko kuma dukkanin wata nasara wanda ba mu same shi ba a shekarun baya, Allah Ubangiji ya sa mu same shi a cikin wannan shekara.
Amin.
Akwai wanda suka yi aure wanda ba su samu haihuwa ba kuma suna burin su haihu. Allah Ubangiji ya sa su haihu a cikin wannan shekara kuma haihuwa mai albarka.
Amin.
Akwai wanda ba su da aure suna neman aure, maza, mata, kowanne na san akwai su a ciki. To Allah Ubangiji ya ba da auren kuma da zama lafiya. Akwai wanda suka yi asara a shekarun baya, Allah Ubangiji ya maimaita musu ko kuma ya maye musu da gurbin abin da suka yi asara a cikin wannan shekara in sha Allahu. Akwai wanda suke da matsaloli da yawa, in sha Allah, Allah Ubangiji ya warware mana matsalolinmu a cikin wannan shekara ta 2022 in sha Allahu. Muna ma kowa fatan alkhairi kuma muna godiya in sha Allahu. Kuma mu zama masu yafe ma juna kuma da masu riƙon amana da alƙawari in sha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace in sha Allahu. Ƙasanmu ko kuma in ce ƙasashenmu, Allah Ubangiji ya kawo zama lafiya. Ƙasa ko ba taka ba ce, in dai kana zuwa to ka nemo mata lafiya in sha Allahu.
Allah ya sa.
In sha Allahu. To ni dai daga nan ina ga zan ɗan sa ruwa a bakina sai in barku da Oga Halit in sha Allahu.
Muna gaishe ku, kuna tare da Halidu Shu'aibu. Kun ga mu su celebrity, muna muku fatan alkhairi. Dan ko da wani lokaci mu alkhairi muka sa gaba, sannan za mu ma ɗan uwanmu fatan alkhairi.
Insha Allah.
Ai mu riƙa kwaikwayo da manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Mu annan mu mun ce mu musulmi ne. Ubangiji rahama Allah maɗaukin sarki, wannan shekara ta da ke zuwa ta dawo, lissahin bature kenan. Allah Ubangiji sa mana alkhairin da ke ciki ya wadata, ya wadata. Abinda muka baro baya, hasarorin da muka, Ubangiji Allah ya masanya mana da alkhairi. Sannan sassa daban-daban muna gaishe da ku, muna muku fata alkhairi. Masu bibiya Ɗan Bare Bare TV, masha Allah, wasiƙun nan da kuke aikowa, Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah, masha Allah, da Allah da fata alkhairi, da Allah ya taimaka irin wannan gaskiya, sai dai mu ce Allah ya muku albarka kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Muna muku fata alkhairi daga naku Halilu Shu'aibu. Assalamu.
Me ya saƙonka ga shugabanninmu?
Shugabanni na ƙasashe na Afirka duka ga baki ɗaya, saƙona ga shugabanni na Afirka, duk abin da za su yi, su yi alkhairi, su rungumi duka abubuwan da ya zo nasu su alkhairi ga talakawansu, sannan su kyautata ma 'yan ƙasashensu. Saboda in suka yi tunani, suka yi kallo yadda zamanin yake tahiya, kowa gidan shi ne ya kai ma kokowa. Kai ka sani, ni na sani, kowa ma ya san da haka. Hello, kaga Turawa suna zabura su shiga Afirka suna neman arziki. Amma me Afirka har yau ba su fahimta da menene ba. Me yasa? Ka san Bature ba zai hito da ƙasashen shi ba ya dawo Afirka da zama har shi samu tsawon shekaru da ko shi samu tsawon watanni. Ka san akwai zafi Afirka ai. Ka san Turai kuma akwai jin daɗi.
Amma duk da wannan
To nan sai su jure su zaka su sha zahin nan, su sha wahalan nan, su kwashi abin da suka kwasa shi musu amfani can.
Aka ce ko aka masu iya magana suna cewa ko cikin watan 7 nan ne dai rana take ko? To aka ce wutar da aka hasa ta domin gishin nama to ba ta da zafi.
Ba ta da zafi.
Eh, insha Allah. Matasa, me ya saƙonka zuwa gare su?
Matasa, abin da saƙon da za mu matasa, matasa duk abubuwan da za ku matasa, ku kishin kanku, ku kishin ƴan uwanku, sannan ku kishin bayanku. Matasa, komi kuka matasa, ku tashi ku nemi naku da kanku, ku nemi alkhairi da kanku, ku jajirce, sannan ku nemi ilimi, saboda ilimi ginshiƙi ne. Dan gaskiya a abubuwan da muke shiga muke gani, gaskiya yana da kyau matasanmu na Afirka su tashi su nemi ilimi da kyau, saboda in babu ilimi to kullum za a ci ka da yaƙi. Gaskiya ne wannan. Ilimi shine jagora. Mun karanci abun da kyau, ilimi shine jagora. In baka da ilimi kana cikin wahala. Allah ya raba mu da ita.
Kamar wanda suke zuwa su Algeria, su Libya, su Nigeria, wasu irin zama ya kamata su yi su da wanda suka tada a wancan ƙasashe?
Waɗannan kuma akwai abubuwa abin da sun ka iske a garin su, sun tahi da uzurin su nemi Su nemi alkhairin rayuwarsu. Da suka tafi sun tafi da buƙatunsu da gurin rayuwarsu, to su ƙoƙari gar su manta da gurin rayuwar nan tasu da suka tafi da shi. Su je in suka nemo su samu, in suka samu su adana don su zaka su gina garinsu da kyau. Amma idan suka ce ka sha ruwa, kana jin ƙishirwa, ka sha ruwa ka ƙoshi, ka manta da wahalar da ka yi. Wannan kuma ya zamo ba a yi lissafin komai ba, kenan har yau an tashi zero. Saboda sa'an da ka ji ƙishirwa, kai matahi ne, sa'an da ka ji ƙishirwa ka samu, me ake cewa, rijiya a gabanka. A dan ka ɗibi ruwa tahiyarka ba ta ƙare ba. Ruwan nan ka sa su cikin abin nan ka wuce da abinka gaba.
Ka yi guzuri.
Eh, ka yi guzuri da su. To shine misalin abu. Saboda da yawa matasa za ka ga, musamman a ce maka Alger ko Libya, matasa irin waɗannan suna fita ƙasashe su nemi arziki. Bakin kuma su samu wa'ansu da zuhansu, wa'ansu da basirarsu da Allah ya ba su, za su samu arziki. Amma me mutum su sarrafa arzikin sai ya kasa.
Dama an ce
sai ya kasa sarrafa shi, ya zamo babu tunanin da za shi sai dai shi kashe yau da kullum ba ta bar komai ba.
Eh, dama wasu manya suna cewa abubuwan nan guda uku kowane mutum yakan iya mallakansu, amma tafiyar da su ne aiki. Na ɗaya, ka samu arziki, ya za ka sarrafa sa, wannan aiki ne. Aure zan yi, idan ka yi auren, ya za ka yi ka sarrafa gidanka, ka zauna da matarka?
Aiki ne.
Wannan shi ma aiki ne.
Zahiri.
Na uku, idan ka zama babba inda kake, ko sarki ne ko cikin gidanku ne aka baka wani girma, ya za ka yi ka tafiyar da wanda suke ƙasa da kai da sauran yadda za ka tafiyar da wannan mulkin da Allah ya baka girman nan.
Babban aiki.
To shi ma babban aiki ne.
Babban aiki ne. Shi yasa matasa kullum za mu gaya muku abubuwan da kuka, kan matasa za ka ga suna message akan manyansu suna zage-zage da wani sauransu nan. Yau in aka ɗauke ka aka aza bisa kujerar nan da aka ba babban da yake zamne samansa, shi aka ba shi jagoranci da amanar talakawansa, ya aka ce a aza ka sama, ya za ka yi ka yi mulkin ki? Mulkin wani abu ne wanda yana son natsuwa.
Sarƙaƙiya ma.
Eh, mai sarƙaƙiya. Yana son natsuwa da hankali da tunani, dogon tunani. In babu wannan, gaskiya akwai wahala.
To wanda suka je sauran ƙasashe suka nemi kuɗi, ba za ka ba su shawara ta yaya za su yi kasuwanci da sauransu su zauna da iyayensu?
Matasa da yawa abin da ba su gane ba, akwai abubuwa waɗanda za mu ce matasa, akwai wani hannun jari da aka kafa matasa ne suke hahhaɗa kanunsu, ka gane? Matasa in suka hahhaɗa kanunsu da ilimin ƙwaƙwalwarsu da tunani nasu da basira, sai ka ga cuɗayya ce. To wannan cuɗayya da ilimin wani ake jan wani. Da me sunansa, da abin wani, wani yake samu.
Kamar da ake cewa da ruwan ciki ake jan na guga.
Ehen, shi dai ne. Za ka ga da yawa cuɗayya ta yi yawa duk ƙasashen duniya da ka gani. Cuɗayya ce. Cuɗayya ne. Sakko wannan, in sakko wannan, mu kasa shi guda, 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 ya zamo, mu kasa shi gida biyu, ya zamo guda kuma sai mu amfani da shi, mu aiki da shi, sai ya zame mana abin yalwa kowa ya zai samu. To amma idan babu haɗin kai, gaskiya tattare da rayuwarmu za ka ga akwai wahala. Shi ya kasa mafi yawanci matasanmu suna tagayyara, suna wahalce cikin rayuwarsu ta duniya.
Insha Allah. Ni kuma shawara daga gare ni, waɗanda suka je neman kuɗi suka samu, Allah ya hore musu. Sai ya zamo Allah ya hore maka kuɗi, amma kai baka san irin yadda za ka yi kai kasuwanci ba. Kuma alhali kana tunani idan ka zo ka zuba wani miliyan 1, ka kawo shaddodi ko wasu turame, wasu zannuwa, ko ka zo ka buɗe wani kasuwanci kana tsakiyar shi, to asara ce za ka yi, dan kai baka iya kasuwancin nan ba. Dan kasuwa ba a fara shi da kuɗi masu yawa. Yawan kuɗi ba shi ba ne kasuwanci. Yawan ciniki ba shi ba ne kasuwanci. Me na saya, nawa zan saida shi, nawa zan samu, shine kasuwanci. To idan ka iya, kana da kuɗi baka iya kasuwanci ba, ka samu wanda ya iya kasuwancin, ba laifi ba ne ka bashi ya juya in dai ka yarda da shi. Su kuma wanda za a ba ku haka ɗin, to ku riƙe amanar mutane.
Yana da kyau su zama masu gaskiya ne.
Eh, in baka iya kasuwanci ba, ka ba wanda ya iya kasuwanci sai yayi, kai ma ka samu, shi ma ya samu. Shikenan, sai Allah ya albarkaci ainihin abubuwa insha Allah.
Yana da kyau.
Eh, to muna godiya insha Allah. Idan wannan bidiyon in ya burge ka, kar ka ce kullum zan yi bidiyo wanda zai burge ka. Idan kuma wannan bai burge ka ba, kar ka ce kullum zan yi wanda bai burge ka. A'a, yau da gobe sai Allah. Insha Allah, mun gode.